Safiyan Juma'ar da ta gabata, wasu al'umman da ke gudanar da kasuwanci a wani ɓangare na kasuwar Royal, inda aka fi sani da suna 740, suka haɗu da ruguzau biyo bayan wata doguwar takardar notice da aka aika musu da sunan sabunta wannan kasuwan, inda tuni aka ruguje mafi yawa daga cikin shagunan da suke gudanar da kasuwancinsu. To ma shirin Gari Ya Waye mun samu garzayawa inda aka gudanar da wannan ruguzau. Ga yadda muka zanta da wasu daga cikin waɗanda ke da shaguna a wannan wurin.
Abdulhamid AA Garu. Ina ɗaya daga cikin wanda ni shekaran jiya ma na tare. Kuma kafin kama rumfar nan sai da ne musu bayanin cewa an ce akwai notice. Suka ce wannan maganar notice ya ƙare. Na ce a'a, aka ce maganar notice ya ƙare. Na kawo ₦400,000 na biya jiya, koyi kwana na biyu da shiga. An rubuta min kuɗi na za su fara aiki ranar 1 ga watan 5. To kuma ga abin da ya wakana.
Sunana Ayuba Abdullahi, kwamishina na Royal Market. Wallahi jiya daidai ƙarfe 9:30 na dare, na sha ruwa kenan, sai wani bawan Allah ya kira ni daga Kano, ya ce, "Ayuba, kana ina?" In ce mishi, "Gani ina gida." Ya ce, "Kana gida?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To na samu labarin yanzu an zo ana rusa kasuwar Royal Market." In ce, "Kasuwar Royal Market?" Sai eh, ya ce eh. In ce, "Kai da kake Kano har ka ji ana rusa Royal Market, idan ke Kaduna ban ji ba?" Sai ya ce eh. Sai ɗaga waya na kira masu gadin kasuwan, ba su ɗauki waya ba. Sai ɗaga waya sai na kira, nake ce wallahi ana nan ana rusa wurin da aka je aka ce an sasanta da maganan gwamnati ta kawo notice akan suna faɗa da mai wurin da suka bashi haya, wancan gwamnatin da su wannan gwamnatin. Aka je aka ce ai an gama magana, mutane su ci gaba da zaman su. Ni mai gida na iya da shago a wurin guda biyu, ko sati ba a yi ba da muka biya hayar shagon mu a wurin, suka tabbatar mana, su lauyan sai tabbatar mana da maganar rusa wurin can babu. To wallahi abin bai zo mana daɗi ba, har ga Allah. Dan yanzu kaga jiya tun ƙarfe 10 ina wurin nan har ƙarfe 4 na asuba'i ban bar wurin nan ba. Ina nan ina ta Safa da Marwa. DPO magajin gari da OC na kasuwa, Allah musu albarka, sun taka rawar gani. Bayan Allah nan tun ƙarfe 10 nan da jami'an tsaro, barayi sun zo za su saci kayan mutane, muka hana su. Kuma abin da ya ƙara bata mutane rai, ba a gaya mutane su kwashe kaya ba, da dukiyar mutane aka zo ana watsarwa, ana taka dukiyar mutane, yara suna ta ɗiba.
Sunana Abdullahi Haruna Kusa. Kayan mu ma da komai da komai a cikin, mun je gida mun zanna, aka ce mana ga can ana ta rushe, kuma mu ba su gaya mana ma mu zo mu kwashe kayan mu. Kaga wannan ai ba adalci ba ne.
To an ce an ba ku notice a wannan kasuwa.
To da aka ba mu notice wancan lokacin, mun je mun tura manyan mu, manyan mu sun ce an janye wannan abu. Kuma katsam sai muka ji wannan abu rana tsaka. Mun tafi gida kawai muka zo muka ce aka kira mu cewa mu zo mu kwashe kaya, ga yana ana ta rushe ku. Aka ba ai mana adalci. Kuma gwamnati tana cewa dan talaka take, dan talaka take, ya kamata ta duba mu wannan al'amari.
Sunana Ibrahim Yakubu. Abin da idan iya cewa game da wannan abin, lalle hakika gwamnati ta nuna wa talakawan Kaduna ba ta yin su. Abin da ya sa na ce haka, mun kashe dukiyarmu, mun kashe dukiyarmu, mun jawo 'yan uwanmu, mun jawo danginmu, mun yi su domin mu samu sauƙi a garin Kaduna. Ashe bala'i muka zaɓawa kanmu. Da ta ce za ta yi gyara, an taɓa baka hayan gida na shekara 35, ka ci shekara 19, a zo a tashe ka? Kuma lauya bai da amfani a kotu, ya shiga kotu ya nuna evidence na mutumin nan ya biya shekara 35, ya ci 19, a zo a rushe mai wuri. An bi umarni tun da an je kotu, an ɗauki evidence, lauya da lawyers an zauna an gani. Shi yasa har muka hankalinmu ya kwanta. Dan farko har mun kwashi kayanmu, sai da aka fito da evidence aka nuna wa duniya, aka nuna wa kotu, ga lauyan gwamnati, ga lauyan mai wannan wuri, aka tabbatar shekara 19 ya ci, saura shekara 16.
Waye ya ɗauko wannan evidence?
Evidence ɗin lauyan mai wurin ya ɗauko evidence ya kuma nuna wa kotu, kuma ko a yanzu akwai evidence ɗin a kotu.
Sunana Ilyasu Muhammad Kubaraci. To wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Masu mulki ba su yi mana adalci ba a nan, tsakani da Allah. Ya kamata ko da za su yi wannan abu ya kasance su ba su sai koda, tunda ba da mu suke rigima ba, da wannan aka wa leasing din wannan wuri suke rigima. Mu dukiyar mu ce a wuri. Ya kamata su ƙara sanar da mu ko kwana ɗaya ne, kwana 2 ne, kwana 3, su gaya mana cewa in ba mu kwashe dukiyar mu ba za su zo su rusa wannan guri. Suna rigima da wanda suka ba leasing ɗin guri, mu ba mu san ma abin da ya faru ba. Ko wanda suka ce sun ji a rediyo MD ya ce magana ta wuce, in ma yana son ƙarin leasing yana da sauran shekarun shi 19 ne ko sha nawa ne, amma in dai yana so ƙari ma su ƙara mishi, ya zo ya ci gaba da Zama a gurin shi.
Sunana Alhaji Dahiru Suleiman, ni ne shugaban kasuwas. To, abin ya zo mana bagatatan, abin ya ba mu mamaki saboda bai wuce sati 3 ko 4 ba an nuna mana cewa wannan matsala an riga an gama da ita. To amma abin mamaki, jiya da daddare kawai sai muka ji an tayo mana waya ga can ana ta rusa mana kasuwa, ana rusa rumfuna, alhali kuma akwai kayayyakin mutane a ciki.
Akalla a rushe rumfuna sun kai guda nawa a wannan wuri?
A dama kwata-kwata rumfuna wajen 165 ne a kasuwa, kuma kafin ma mutane su farga an rushe Gwambo Road, Lagos Street da Gruskatun Road. Saboda haka sai rage saura ciki cikin shine mutane suka je suka kwakwashe kayansu.
A wata majiyan an ce wannan gwamnati ta ba ku notice a wannan wuri, yaya gaske magana yake?
A notice da aka bayar tun na wajen wata 1 ko 2 da suka wuce ne aka ba da notice, kuma an zo an daidaita, an ba da abubuwan da ya kamata, sun nuna sun gamsu, kuma dama magana nan tana kotu. To mu ba mu ji an yi wani hukunci ba, an yanke hukunci ko menene, kawai dai mun waye gari kawai cikin dare an je an kama rusa wayannan rumfuna.
A matsayinku na shugabanni, menene makomanku yanzu?
To a matsayin na shugabanni, mu mun kira dai 'yan kasuwa kowa ya kwantar da hankalinsa, za mu saurari shugabanni mu ga wani mataki za su ɗauka.
Daga bisani ne muka yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban KASUPDA na nan jihar Kaduna, amma hakan bata samu ba. To mu dai anan zamu ce Ubangiji Allah ka kawo ma wa'annan bayan Allah mafita. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yaye.